A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hira kenan ta musamman wadda Mass Media ƙarƙashin jagorancin Adam Sadiq Ambassador da kuma ni Bilyaminu Zakariya Abdul Barakat Ayagi za mu gabatar da ita yau Talata 21 ga watan Muharram shekara ta 1445, daidai da 8 ga watan 8 na shekara ta 2023 na miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tare da Sayyida Murjanatu Bukhari Adam, wata babbar sananniyar shahararriyar mawaƙiya a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ga sai da salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
To da farko sai da mu fara da sanin tarihin ki, duk da dai makasudin hirar shine muna so mu san tarihin As-Sayyid Muhammad Hafiz Abdallah ne, wanda shine mai gidan. To kafin mu je ga abin da ya shafe shi, ina ga ya kamata mu shimfiɗa wace ce Sayyida Murja da duk inda ma bata je ba muryarta ta je ta karaɗe duniyar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wace ce Sayyida Murjanatu da ake ta jinta?
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad man lam mislu khatun. Sunana Murja Bukari Adam. An haife ni a Sharaɗa. Na yi karatun Islamiyya a nan Adam Mai Agogo. Sannan na yi na boko primary, secondary shi ma na yi a Salanta nan Sharaɗan kenan. Secondary na yi a nan ya Hassana Sufi. Na yi a School of Hygiene dai. A dai taƙaice dai abubuwan da Allah ya sa gwargwadon iko kai kenan.
Na'am. To duk wanda ya san Sayyida Murjanatu Bukhari Adam a yanzu, za mu ce ya santa da mai gidanta shine As-Sayyid Muhammad Hafiz Abdallah. Sai da ya aka yi aka haɗu da malam?
Alhamdulillah. Malam dai kamar yadda na faɗa malamina ne a makarantar Islamiyya kenan.
Wacce makaranta ke sunanta?
Eh, Adam Mai Agogo.
Na'am. To haɗuwar muke so mu je wadda ba ke kaɗai ce ɗaliba a makarantar ba, akwai ɗalibai da yawa. To amma ga shi a wata alaƙa ta shiga tsakani ta auratayya. Ya aka yi alaƙa auratayya ta shiga tsakani daga ɗalibta?
To alhamdulillah. Shi haɗuwar shi ne Annabi alaihi salatu wassalam, abin alfaharinmu kenan.
Na'am.
Akwai wani zama da ake a nan makarantar Adam Mai Agogo. Shine duk sati biyu ana zaman ƙasida a makarantar saboda ƙarawa zukata caji kenan. Da kuma daɗa tafi da zukatanmu a cikin wannan, sai aka ware wannan kwanaki na kwana 14 kenan, sati biyu, duk wata Laraba da ta cika ta wannan lokacin za a zauna. To maƙasudin dai alaƙar da ta yi ƙarfi haka Allah ya ƙaddara haka shine soyayyar Annabi. Kuma shi yake ban ƙasida. Na'am.
Tun a lokacin kenan kafin shi kikan yi ƙasidu na islamiyyar, ko kuma a shi ne ya fara baki ƙasida a rayuwarki ma?
Gaskiya shi ya fara bani. Saboda ina yawan faɗi bana manta, akwai lokacin da haka an fita sallah, kaga ɗalibai kowa da abubuwan da zai ɗan yi kafin a dawo aji.
Na'am.
To sai ake yin wata ƙasida. To da ake yi lokacin ba a ban ƙasida. Sai ni ma sai nake yi, don ba ma ta makarantar ba ce.
Na'am.
Haka muke yi da wasu ƙawaye na ɗaliban.
Na'am.
To sai akwai wani Malam Ibrahim yana ji, sai cewa yayi to ya kamata a kira ni. Ranar muna wani taro kamar za a yi hutu na sallah ne haka. An zauna a makaranta da daddare. Sai aka ce to in yi ƙasidan nan da ya ji ina yi, in ji Malam Ibrahim.
Na'am.
To shine sai na rasa ma wacce ce, saboda ka ga ba za ka kawo wannan ba. Sai ya ce wacce muke yi da ɗalibai da yawa, to sai na yi. To dai shine maƙasudin. Daga nan kuma mun dawo za a yi maulidi, za a wannan zaman ake bani yabo da sauran dai mutane, tunda ba ni kaɗai nake ƙasida a makarantar ba.
Wato shi wannan zaman yi aka yi domin a ji muryarki za ta dace da ƙasidun da malam ɗin zai dinga baki?
To ina ga sun gwada haka, ko kuma ya gaya mai ne to in yana so ya tabbatar masa.
To na gane.
Eh.
Ana irin wannan dabarun dama.
Saboda mu ba mu san yana ji ba. Kawai a aji muke muke yi haka.
Eh. Eh.
To shine dai gaskiya farkon abin da zan ce dai ya fara sawa.
To.
To sai da mun ji akwai wata ƙasida taki ta can baya wadda 'yan amshi ne ko kuma ke ce kike amshin da kanki kike cewa za ki babban nema.
Na'am.
Ita wannan ƙasida ya aka yi aka yi ta ne?
To wannan ƙasida ai bayan aure ne.
Na'am.
Lokacin ma ba na taho gida wajen irin me ake cewa wanka ko?
Eh.
To haka. Babban neman kaga ai da na yi aure ba a nan na zauna Kano ba.
Na'am.
Ina Neja, Minna kenan ko?
Eh, sosai.
To shine kaga mutane suke ta cewa lalle Murja za ki guri mai nisa, Murja kaza, irin mutane dai ana ganin irin ban taɓa tafiya mai nisa ba da waye kuma zan tafi kacokan zaman aure waye.
Eh. Eh, gashi kuma.
To sai kuma ake bayanin yadda na ɗauki tafiya.
Eh.
Ai ni ban tafi don a yadda suke nufi ba, na tafi akan neman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Kuma sannan duk inda Annabi yake ko ya wuce nan za mu.
Haka yake, haka yake.
Burin mu dai Allah ya haɗa mu da shi ɗin.
Wato in na fahimta shi malam ne wata dabara.
Mm.
Akwai in an yi aure a da ana yi wa amarya wayo, ana ko waƙoƙi ana ke kika ce kina so ɗin nan.
Mm. Eh.
To shi malam maimakon ya zo da abun a gargajiya sai mai da shi a cikin janabin Annabi. Shi yasa sai miki ƙasida yana rarrashin zuciyarki kenan da shi wannan saƙon, in na fahimta ko?
Sallallahu alaihi. Eh, haka ai ya ga yadda ƴan uwa suka fito suna kuka da zan tafi ina yi.
Eh.
To shi isa abin ya wannan ya ga yadda mutane da za mu tafi suna ta kuka da ƴan uwa da mu ɗin.
Eh. Eh, ai dole ne.
To shi isa.
Eh.
To kin ga alhamdulillahi tunda Allah sai ya fuskantar a cikin Annabi alaihi salatu wassalam ake. Wannan nisan da waye ba za a gan shi ba.
Haka yake. Haka yake ƙwarai kuwa.
Mm.
To sai da akwai wata ƙasida ta malam, na mance dai wacce ce, a na can da ne da yake maganar kamar akwai wani schedule ko in ce timetable da kuke da shi a gida.
Mm. Na'am. Na'am.
A ran Asabar ne ko ran yaushe ne za a yi jauhara, ran yaushe ne yake ɗan tsatstsarawa.
Mm. Ranar Litinin da Alhamis ne.
To shi ne ake yin jauhara kenan.
Na'am.
To ragowar ranakun fa muna so ma'ana mu ɗan ji ya a rayuwar auren me ake wanda ya shafi Annabi, wanda duniya za ta ɗan samu wani ɗan madubi da za ta yi koyi da shi.
To alhamdulillah. Ranar Litinin ana zaman jauhara a Minna ma can haka ake yi.
Na'am.
Sauran ranakun ranar Alhamis ma ana yi.
Na'am.
To sauran ranakun ka san dole akwai irin karatuttuka da yake yi da mutane, kuma ni ma akwai lokacin da ya dinga warin ina min ƙarin abubuwan da ban kai nan ba.
Na'am. Na'am.
To shi ma wannan lokacin muna yi, sannan kuma ka ga dole akwai lokacin da zai yi sabgoginsa na kasuwa, kuma da lokacin da zai karɓi baƙiƙƙikansa.
Eh.
Saboda wasu ba ma tunanin za su zo, sai dai kawai mu ji sun ce sun ma taho tunda mun zauna a nesa, ko kuma sun shigo garin, ko kuma haka dai.
Na'am. Eh.
Irin wannan rayuwar kwaɗayin sun ji muna nan suna mana wannan shi ma.
Sai su biyo. Eh. Na'am.
Duk mun yi irin wannan rayuwar kuma alhamdulillah mun ji wannan ɗinta sosai.
Na'am. Sai da ɓangaren da ya fi kauri shine ƙasidun malam.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma kafin taɓa ƙasidu mu magana halayen malam.
To.
In aka ce menene halayensa, sai da me za ta ce?
To alhamdulillah. Ka san duk mutumin da aka ce na Annabi ne alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Ko yaya dai ba za ka ce zai yi cif ba ko duka ba.
Na'am. Mm.
Za ka ga akwai ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam a tare da shi.
Na'am.
Na haka ne?
Haka yake ƙwarai kuwa.
To da haka alhamdulillah iya iyawarsa yana gwargwado ya ga yana kwatanta halayen Annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
Wannan shine abin da zan iya faɗa akan halinsa saboda tabbas masoyin Annabi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Eh. Dama akwai ƙasidarsa ai da yake yi, ya ce amsa ɗaya ce, cikakken mutum ƙwaya ɗaya ne.
Mm. Mm, mu ce shugaba ba.
Yawwa. To ba wanda ya cika sai shi ɗin.
Mm.
Duk da haka sai da kin ba mu a cure wannan halayen na malam, ba za ki ba mu samfur ɗin ko da ɗaya biyu ba?
To. Samfur ko da ɗaya biyu.
Eh, a halayensa ba. Ko kuma to a halayensa me yafi burge ki?
Mm.
Haƙuri, kyauta, irin ai suna da yawa halayen ko?
Ai ni ba halinsa da baya burge ni. Saboda in yayi ina tuno Annabi. Saboda wataran ka san ko da yana ɗan ana yana lakca haka.
Mm.
In ya faɗi wani abu na Annabi alaihi salatu wassalam sai in auna a kan shi.
Na'am. Eh.
Ka gane?
Na'am.
Sai in auna a kan yanayin Lokaci kaza da wani abu ko irin kaga dole dole ƙirjinka zai tuno ma wani abu.
Eh. Haka yake. Eh.
Sai ka ga to mutum ashe dan ko da kai baka gane ba ya yi wannan koyin saboda Annabi.
Mm. Na'am.
To kaga kai ma darasi ya shige ka.
Haka yake.
To irin waɗannan abubuwan ina aunawa sosai.
Wato a dunƙule abin da Sayyada take nufi, akwai mutane waɗanda Allah yake cewa lima taquluna ma la taf'aluna, ko?
Mm. Mm.
Akwai kuma waɗanda su kuma duk abin da suka faɗa to aikatawa suke.
Mm.
Kenan shi malam in yana isar da saƙo ko a ƙasida ko a lakcoci ko a jawabai, abubuwan da yake faɗa na Annabi na halayensa, kina ganin yana aikata su a cikin rayuwarsa kenan.
Mm. Eh, ina ganin yana yi sosai.
Eh, masha Allah. To sai da ɓangaren ƙasidu, in aka ce Malam Hafiz to dole za a ce Sayyada Murja.
Mm.
Wasu guraren ma kafin sunan malam ya je muryar Sayyada ce ta fara zuwa. A ƙasidun da malam yake, kowane lokaci ne malam ya fi so ya rubuta ƙasida?
To ai shi malam kowane lokaci ne.
Zai iya rubuta ƙasida.
Saboda ni kaga da muka zauna a Mina, akwai lokacin da ina yawan kwatantawa muna tafiya sai ka ga yayi fakin ko ya ce maza buɗe min wannan zan yi recording, ko kuma ka ga ya tsaya yana rubutu.
Na'am. Mm. Eh. Na'am.
Kawai in abin ya zo akwai kalmar da yake cewa ai ka san menene a sabon shafi.
Waridi ko me?
Eh, wanda yake cewa in mutum ya kwankwaɗi haske dole ya ta amansa da to wannan abin shi ma yana ban misali da kamar kanshi.
Eh. Mm.
Saboda in dai yanayin ya zo gaskiya ya sha muna tafiya ya tsaya ya yi rubutu ko ya ce abu ya an ba zai tsaya ba ya ce ai sauri a buɗe.
Mm. Eh.
Zai zai eh zai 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 ɗauka zai yi recording.
A waya kenan. Na'am.
To wannan ma kaga ba zan iya cewa ga lokacin da yake ba.
Na'am.
Kuma tsakar dare ma ka ga yana yi.
A gida.
Ko dai wane lokaci in dai abin ya zo za ka ga ya zauna ya rubuta, ko kuma ko ma hira kake yanzu da shi in dai abin ya zo zai ce maka ni fa rubutu zan je in yi.
Mm. Eh.
Ko yanzu kuke hira wannan na sha gani.
Na'am.
Kaga ba zan iya cewa ga lokacin da yake ba. Kowane lokacin Allah ya so za a fitar da abin kawai yana Allah yana yadda.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Eh.
To sai ga wanda suka san malam mutum ne mai raha da zolaya.
Mm. Eh, halinsa ne wannan.
Yawwa.
Mm.
To in ya zauna a gida, in yana nishaɗi, a waƙoƙinsa kin riƙe wadda ya fi yawan rerawa?
Mm. Mm. To ai ba ma lallai ka ji yayi waƙoƙin ba.
Na'am. Shi bai cika Ba tasa ba.
Sai ka ji yayo wata daban. A'a, eh to wata tana shigowa kamar ta mutane ya faɗa.
Na'am.
Kuma sai ka ji wani kamar sabuwar eh kuma ba za ka ji ma an buga tan ba.
Wadda ba a buga ta duniya ta sani.
Wani ma wataran sai kai kana yi ka tuna ya ce ya na ma manta da wannan.
Allah sarki. Abubuwan da yawa dama.
Mm, yana yin wannan. Ko kuma in ya shigo an kunna sai i bi.
Na'am.
Ko da baƙi ko kai a gida to shi ma yana bi haka.
Na'am. To a ɓangaren ki fa sai da ke wace ce bakandamiyarki a ƙasidun malam?
Gaskiya ni kowacce ina so.
A'a, mafi yawan sha'irai suna irin wannan dabara sai da.
Mm.
Duk da haka akan samu wadda ta fi shiga rai, wadda ko ƙunci ko kuma nishaɗi kawai take tafi saurin zuwa a harshe, ai suna da yawa ne.
Mm. Wallahi ni dai in na faɗa to gaskiya ban san kowacce ba.
Kowacce tana abun nan.
Wallahi duk wacce na sa ni dai kawai sai in ji kamar ba ni ne ba ina ji a haka.
Eh. Haka yake.
Mm.
To wasu suna cewa wannan bara in yi tambayar ta shafi Sayyada kai tsaye.
Mm.
Sayyada ta yi shekara da shekaru tana rera ƙasida, amma har yanzu in ta yi ƙasida sai a ji kamar yau ta fara.
Wane mutum?
Sayyada, menene sirrin shi irin wannan ɗin?
Wallahi mun tuba, Annabi ne kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane mutum?
To shikenan, sai da mu magana akan nasarorin da malam ya samu, me kike ganin nasarorinsa a rayuwa?
Eh, alhamdulillah. Ai ba nasarar da ta fi Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya bashi ikon yaɗa soyayya Annabi alaihi salatu wassalam. Ai ita ce babban nasara.
Sosai.
Tunda ka ga zaɓin Allah ne.
Mm.
Sannan za ka ji mutane ko sun zo maka suna faɗi suna wallahi ba su fahimci kaza ba. Amma sun ji dalilin ƙasida kaza sun gane kaza.
Mm. Na'am.
To ka ga Allah ne ya so. A ce ta dalilin ka wani alkhairi ya shiga zukatan al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan babban nasarar nake gano mishi.
Na'am sosai kuwa.
Eh.
To sai da a ɓangaren ki, ke ma kin yi tafiye-tafiye kina shiga gurare da yawa.
Mm. Mm.
Ya kike ji wani lokacin in kika shiga guri aka kewaye ki ana la ga Sayyada ga, ya kike ji irin haka?
Alhamdulillah, gaskiyar magana Allah ya sani.
Mm.
Ina daɗa ganin girman Annabi.
Na'am.
Saboda dama ai sai wani abu ya faru kake daɗa gane wani abu a cikin Annabi.
Haka yake.
Saboda kullum sai an baka karatu. Misali, akwai ƙasidar da zaka ga na an daɗe da buga ta. Ni kaina sai in fi shekara kaza da buga ta, wataran sai ana ji sai in gane in ce dama gu kaza kaza ake nufi, amma fa duk jin nan da na yi ban gane ba.
Na'am. Na'am.
Wallahi sai ka ga na fi shekara kaza kuma ba faɗa min aka ba.
Eh.
In Ubangijin ya so in gane ai harafi kaza ko gu kaza da ya faɗi kaza kaza yake nufi.
Ma'anarsa. Eh.
Kuma Allah bai ban iko ni in tambaye shi ba.
Eh.
To kaga kullum Annabi Allah daɗa nuna maka yake sabo ne da girmansa.
Haka yake.
To gaskiya ina daɗa gane girman Annabi a haka, saboda za ka ga da ba don shi ba kai wane ne?
Haka. Haka yake.
Wa zai san ka?
Eh.
Eh, to hakan gaskiya.
To a wannan ɓangaren sai da duk wanda suka shahara sukan fuskanci ƙalubale na su gaza yi wa masoyansu abin da ya kamata su yi musu. Wasu su dinga tunani ko wulaƙanci ko girman kai ko irin waɗannan kalmomin. To su irin wannan ƙalubalen ya kike fama da su?
Gaskiya ana fama da su da yawa.
Akwai su?
Ana yi sosai.
Eh. To mutanen ne suka yi yawa da ya zamana kowa ba a iya masa yadda ya kamata?
Ai dama ba za ka iya ba ko da a 'ya'yanka ne gidanka misali in ya wuce ɗaya biyu, to ɗayan ma dole ba za ka ce ka yi mai duk abin da yake so ba. Bare mutane kuma an fi samun irin ko a ɗaga waya ko a majalisi in ka ce a yi uzuri ko a zuwa gida ka ce ba ka nan, duk wannan suna cewa kamar wulaƙanci ne.
Na'am.
Duk wa'innan ana samu.
Na'am. Na'am, to sai da idan malam ya rubuta ƙasida ya zamana ke ce za ki rera ta. A ke kike zaɓa ma ki ce ni zan yi ƙasida kaza, ko kuma kawai shi ne yake cewa wannan ke za ki?
Gaskiya ba ni nake zaɓa ba saboda wasu ƙasidun da yawa ban san an rubuta su ba.
Na'am. An rubuta ba.
Sai dai ma wataran ina gida ya sha dawowa daga Madina ya ce ya zarce ambato.
To na'am.
Ki fito in mun yi waya, kaga za ka tunanin ma mutum gida zai zo.
Na'am.
Sai ya ce in fito mu haɗu a ambato. Ko i wallahi, kuma ya sha dawowa daga wani garin ma.
Kafin ma ya zo gida. Eh.
Ya ce yana can ko da daddare ne. Sai dai kawai in je in same shi a nan ɗin.
To batun a biya miki ki iya fa sai da ake samun irin wannan kuma.
A biya iya.
Misali ya rubuta ƙasida, shi ya iya tunda shi ya rubuta. Ke kuma rerawa zaki, ba ke kika rubuta ba. In so samu ne sai an baki ita a rubuce kin ta biyawa har kin iya sannan ki je studio, duk ba a irin wannan.
To ni dai in na je ya ɗora ai. In na je ya ɗora littafin za a bani. Littafin za a bani sai ina bin muryarsa.
Ba ma sai an tsaya an ta maimaitawa ba.
Allah ya sa Allah ya bar mu da Annabi.
Lallai. Allah ya ƙara kusanci. To sai da Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya bar mu da Annabi.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Za ka yi ne? To. Malam ba zai mutu?
A ni ma ana tambaya.
To.
Yanzu yaran ki sun kai 70?
A'a kai.
A to a
Ina.